Mugun Nufi, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 37. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda lauyan baba ya kalli alkali ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta yi duba da abin da nurse ta faɗa, ta tabbatar ta canza yaran har ma suka tafi bata musanya ba, kenan ta tabbata yar Awwal ita ce a hannun Abdulhamid. Ina roƙon kotu da ta karɓi yarsa ta bashi domin raɗaɗi da yake yi ya ji sauƙinsa na ƙanwarsa da ya ragu a zuciyarsa. Na gode, ya faɗa yana komawa ya zauna. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ni da ku. Anti Lubna ta sake tasowa ta tsaya ta ce, ina roƙon kotu da ta bani dama na kira Husna. An baki, na gode. A sanye Husna ta taso ta zo ta tsaya. Anti Lubna ta ce, Husna, ko za ki iya faɗa mana waye mahaifinki? Awwal shine mahaifina. Me yasa kika tabbatar da shi ya haife ki duk da abun da ake faɗa na an canza ki lokacin da kina jaririya? Kamannina da nashi kowa ya ganni ya san ni yarsa ce, bambancin fata ne kawai aka samu. Anti Lubna ta yi murmushi na nasara ta ce, ya mai shari'a, ina so kotu da mutanen cikinsa su yi duba da zuwa ga fuskar Husna da kuma fuskar Awwal, za ku hango tsantsar kamar da suke da juna, wanda hakan zai tabbatar wa da kotu Husna jininsa ce. Komawa ta yi shi ma ya miƙe tsaye ya ƙaraso kusa da Husna ya ce, Husna, shin a zuciyarki kin taɓa tunanin Awwal shine mahaifinki? Husna ta ɗaga kai ta ce, na yi ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba. Ko me yasa? Saboda ƙiyayyar da yake nuna min kamar ba jininsa ba. Da wannan nake roƙon kotu da ta duba lamarin, ita kanta yarinyar tana ji a jikinta ba shine mahaifinta ba. Ta yi watsi da batun kama domin dai wanda baka sani ba ma sai ka samu kuna kama da juna. Ina roƙon kotu da ta bamu dama mu je a yi gwajin ƙwayoyin halittar ɗan adam wanda zai tabbatar mana da Husna jinin wace ce a cikinsu. Rubutu mai shari'a yake yi kafin nan ya ce, duba da shaida da aka gabatar, kowanne ɓangare yana buƙatar ƙarin hujjoji don kotu ta ƙarin hujjoji. Don haka kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa kwana 2 masu zuwa, sannan kotu ta ba da dama a je a yi gwajin DNA a ƙarƙashin jagorancin amintattun likita. Ya buga guduma aka miƙe, kowa ya fara watsewa da kowa da irin abin da yake faɗa game da wannan shari'ar. A wajen kotu suka haɗu da baba, ba wanda ya kalle shi, suna shiga mota ya ƙaraso ya zo kusa da su ya ce, ku shirya bani ‘yata ko ta tsiya sai na karɓi Mima. Yana faɗa ya tafi, ba wanda ya kula shi, duk ma suka shiga mota. Gida aka koma ana mayar da zance ana kuma fatan samun nasara. Har gida Ahmad ya kawo dangin maman Husna, ya kira Husna ɗin aka zauna gaba ɗaya, ya ce ga Husna na dawo muku da ita duk da mahaifinta yana ikirarin ba shi ne ya haife ta ba. Yara bi ta ce, Awwal fa ya jima fa da haukacewa, tun lokacin da yake saka Husna tana mana rashin kunya, yana saka ta duk abin da ya so, zaka tabbatar ya haukace. In ban da hauka waye zai kalle shi kalli Husna ya ce ba jininsa ba ce? Anti Azumi ta ce abin da na gani kenan, babu ta inda ma Husna ta bar shi sai hasken fata da ta fi shi kawai, amma dan hauka shine har ma da kai magana kotu wai ba yarsa ba ce. Shi yasa ya mayar da ita karuwa kenan saboda ba yarsa ba ce. Ya ɗauka yar wani ce ko ba tasa ba ko? Shi a tunaninsa ‘yar wani ne ba tasa ba ce ko? Anti Lubna ta ce ba kuwa da wata shaida wacce za ta tabbatarwa da kotu Husna ‘yarsa ce. Shaida ai a bayyane take, ga ta nan ana gani akan fuskar Husna, kowa ya gani zai tabbatar shi ne dai ban ma san me ya shiga idanuwansa ba, baya gani. Yara bi ta faɗa tana kallon Lubna. Ahmad ya ce haka ne, insha Allah jibi komai zai zo ƙarshe, riƙonta ma zai dawo hannunku. In ma wani abun ya yi mata ba ta son ku, duka ma zai warware insha Allahu. Zo Husna, yara bi ta faɗa tana kallonta da tausayi. Ƙarasawa ta ta zauna kusa da ita, ta ɗago fuskarta tana kallonta ta ce ki haƙuri, jarabawa ce, za ki tsallake insha Allah. Kai kawai ta ɗaga domin har a lokacin ba ta jin su a jikinta, kawai dai daurewa take. A can ɓangaren baba kuma Safa da Marwa kawai yake, tunda dai ake cewa Husna na kama da shi, hankalinsa ma ya mugun tashi. Babban tashin hankalinsa bai wuce a ce Mima ba 'yarsa ba ce. Waya ya lalubo ya danna namba ya kira, ta yi ringin ta tsinke, ya kuma kira aka ɗauka a gigice ce barka da yamma. Daga can ɓangaren ya ce barka dai Awwal, ya aka yi? Dama maganar da muka yi akan yaye Rufe idanuwan nan har ma yanzu shiru fa, ana ganin kamar da muke yi fa da ita fa. Ai gaggawa a san yadda za a yi dan Allah malam. Dan kaga mutane suna ta ganin kamar mun nan komai zai iya lalace min. Malam ya ce kar ka damu, aikin ne yana da wahala amma za a yi nasara komai insha Allah. Ko da yaushe ma za ka iya ganin mutane sun daina cewa kuna kama. Sannan batun aikin da yake jikinta yana gab da fita, a sake maimaitawa kamar ko da yaushe. Baba ya ce malam, ni dai burina a fara yaye wannan kamar da take kan fuskarta kafin nan ranar komawa kotu. Kar ka damu, babu wanda zai kuma ganin kamanninta da kuke yi da ita tunda dai dama ba 'yarka bace. Na gode sosai malam. Babu komai, ya faɗa yana yanke wayar. A jiyan zuciya ya farin ciki yana ratsa zuciyarsa, burinsa a yanzu kawai dai Mima ta dawo hannunsa su je su ƙarata da karuwa 'yarsu, shi dai kan a bashi 'yar tashi shine babban burin shi a yanzu, baya da wani abu. Kafin ranar komawa kotu duk wata hujja kowa ya samo ta, an yi gwajin jini a ƙarƙashin likitan da alƙali ya bayar, babu wanda ya san ma me result ɗin sai ranar da za a kai wa alƙalin. Anti Lubuna ta sha wayo, har Kaduna ta je ta tattaro duk wanda yake da yaƙinin shaida ne ta kuma samu ya biyo ta zai ba da shaida. Ranar Laraba aka koma kotu kamar wancan, babu mutane dan ma dama ba so shari'ar ta fita waje. Aka fara gabatar da ƙara. Mai shari'a ya ce ina neman likita da aka ba wa aiki a ƙarƙashinsa ya fito ya faɗa wa kotu sakamakon da aka samu. Likitan yana zaune jin abin da ya ce ya miƙe ya ƙaraso ya ce ya mai shari'a, a dukkanin gwaje-gwaje da muka gabatar ya nuna mana Aisha ba jinin Auwal, jinin Abdulhamid ce. Husna ita ce jinin Auwal amma ba jinin ba ce. Husna ita ce jinin Auwal amma ba jinin ba ce ba, ya faɗa yana ba da sakamako aka miƙa wa alƙali. Ban ma gane ba. Husna ita ce jinin Auwal amma ba jinin ba ce ba, ya faɗa yana ba da sakamakon aka miƙa wa alƙali. Ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, Husna ba jinina ba ce, Mima ita ce jinina, ya faɗa da ihu yana miƙewa tsaye yana kallon likita. Doka guduma mai shari'a ya ce Malam Auwalu, kotu ba wajen siya da sayarwa ba ne da za ka zo kana yi ma mutane ihu kamar gidan ƙwallon ƙafa, ka kiyaye. Komawa ya zauna yana huci, mai shari'a ya ce likita za ka iya komawa ka zauna. Ya koma ya zauna, mai shari'a ya ce ko lauyoyi suna da abun faɗa? Anti Lubuna ta miƙe ta fito ta ce ina roƙon mai shari'a da ya bani dama na kira Nurse Hadiza domin na yi mata 'yan tambayoyi. Mai shari'a ya rubuce-rubuce kana ya ce an baki dama. Nurse Hadiza ta taso ta ƙaraso ta tsaya. Anti Lubuna ta ce a wancan zaman da ya gabata kin tabbatarwa da kotu kin canza jarirai lokacin da aka haife su haka? Ta ɗaga kai alaman eh, kana Anti Lubuna ta ce ko za ki iya faɗa mana lokacin da kika canza jariran waye ya ganki? Ta ce shekarun da yawa, amma abin da na sani shine ya ganni domin na zaga da shi baya ya tsaya ta bakin window da zai ga komai. Anti Lubuna ta ce na gode, za ki iya komawa ki zauna. A jiyan zuciya ta koma ta zauna, sannan Anti Lubuna ta kuma cewa ina roƙon kotu da ta bani dama na kira Nurse Balaraba. An baki dama barista. Na gode ya mai shari'a. A natse wata babbar mace ta taso suka haɗa idanuwa da Hadiza, gaban ta yi mugun faɗuwa. Idanuwanta har rawa yake. Malama Balaraba, ko za ki faɗa wa kotu me aikinki? Ni ma tsohuwar mai karɓar haihuwa ce a asibitin Murtala. Kina ina ranar 2 ga watan Fabrairu a shekarar ta 1998? Ina cikin asibiti a lokacin, ni ce na karɓi haihuwar matar Auwal domin ni da ita muna on duty lokacin. Ko za ki iya faɗa mana abin da kika sani game da jariran da aka ce an canza? Lokacin da na shiga ɗakin hutu bayan na baro ɗakin haihuwa, kafin nan na shiga sai na ga Hadiza tana canza wa jariran mazauni. Da farko na ɗauka ko wani abun za ta musu na ƙarin lafiya, amma sai na ga akasin hakan. Ban bari ta ganni ba, na ga ta fito da sauri sai na bi bayanta, na ga ta zagaya ta samu Auwal tana faɗa masa komai ya tafi daidai, ta canza. Jin hakan sai hankali na ya tashi, jin tabbacin jariran ta canza. Sai na koma ni kuma da sauri kafin nan ta dawo na canza wa jariran kayan jikinsu. Na yi musaya na mayarwa da kowace ‘yarta, amma na canza musu kaya. Ban ƙyale su da kayan da aka canza su ba. Anti Lubuna ta ce ta canza ɗin kenan kamar yadda ma ta faɗa kenan. Ke kuma kin musanya bayan kin canza musu kaya. Balaraba Ta ɗaga kai ta ce tabbas an yaka, domin lokacin da ta shiga ta ga irin kallon da nake mata, ta sha jinin jikinta, amma ganin ban ce komai ba sai ta share. Anti Lubna ta ce Malama Balaraba, za ki iya komawa ki zauna, na gode. Komawa ta yi ta zauna. Anti Lubna ta kuma cewa ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarman kotu ta bani dama na kira Malam Lawal mai gadin gidan Alhaji Awwal. Kotu ta lamunce miki. Na gode ya mai shari'a. Baba mai gadi Malam Lawal ya taso ya zo ya tsaya ya ce Malam Lawal, ko za ka faɗa mana aikinka? Malam Lawal ya ce ni mai gadin gidan Alhaji Awwal ne, na fara aiki ne bayan an haifi Husna da shekaru 2, har kawo yanzu ni ne nake aikin gadi a gidan shi. Mai ka sani game da ‘yarsa da take gidan Husna? Baba mai da take gida Husna. Baba mai gadi ya ce abin da na sani, na san Alhaji baya son ta ko kaɗan, domin a gabana zai zane ta tun tana yarinya, ya kuma hana ta zuwa makaranta tun yarinyan na ƙarama, sai dai mahaifiyarta lokacin tana raye ta zo ta same ni ta ce min dan Allah in ta zo za ta tafi makaranta na batta ta tafi, in ya so in ya zo ya tambaye ni sai na ce masa lokacin bana nan na fita. Bayan wannan lokacin kuma lokacin da ta fara girma sai ya same ni yake cewa ko na san wani malami a garinmu, ya ce wai na raka shi ma muka je tare, ban san ma me suka tattauna ba tunda a waje ne na zauna ina jiran shi. Bayan nan sai yake tura ni in karɓo masa wani turare yana yi wa Husna. Anti Lubna ta ce wannan turare kenan, wani turare kenan kake mata? Wallahi ban sani ba. Anti Lubna ta ce na gode Malam Lawal, zaka iya komawa ka zauna. Ya juya ya koma. Anti Lubna ta kuma cewa ya mai shari'a, ina roƙon wata alfarma a sake bani dama na gabatar da Malam Mamman domin ya faɗa mana abin da ya sani. An baki umarni. Na gode ya mai shari'a. Malam Mamman ya ƙaraso ya tsaya ta ce Malam Mamman, ko za ka iya faɗa mana aikinka? Ni malami ne a Zaria. Ko za ka iya faɗa mana me alaƙarka da Awwal? Alhaji Awwal? Malam Mamman ya ce lokacin da Lawal ya rako ni wajensa ya yi min bayanin ya canza yarinya ne a asibiti, kuma yana so mutane su dinga ganin kamarsa a fuskarta domin kar a ɗauka ba ‘yarsa ba ce. Na nemi ya zo min da ita, ya zo da ita, sai na ga kamar da suke yi sak tun a lokacin, amma da ya tabbatar min ba ‘yarsa ba ce sai ban amince ba, na dinga ba shi magani da shi ne idanuwansa zai rufe ba mutane ba. Maganin da na san na yi mata shine wanda za ta dinga jin shayinsa, duk abin da ya ce ba ta iya bijire masa, sai kuma wanda aka saka a cikin gida a ɗakinta, in dai ta shiga ta kwana sai ta yi dukkanin abin da yake so. Jiya da ya kira ni ya sanar da ni ana kotu akan maganar na yayi wannan rufa-rufan idanuwan da na yi wa mutane, sai na amsa da to. Bai san ma ban yi ba tun da dai lokacin baya. Sai na yaye wanda shi na yi masa har baya ganin kamarsa da Husna ɗin. Na kuma nemi Lawan na ce zan zo kotun domin ba da shaida, shi ma ya shaida min ma zai zo. Ina son sauƙi haƙƙin yarinyar ne, shi yasa ma na zo na faɗi iya abin da na sani, amma bayan nan ban san komai ba. Anti Lubna ta ce in na fahimce ka shine baya ganin kamar su da ita ba mutane ba ko? Ƙware kuwa, abin da na yi masa kenan bayan Malam Lawan ya tabbatar min ‘yarsa ce. Na gode Malam Mamman, za ka iya komawa ka zauna. Anti Lubna ta ce alfarma ta ƙarshe ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta bani dama na kira Alhaji Awwal da Husna. An baki dama. Baba ya taso jikinsa na mugun rawa yana kallon Husna ya ce yana kallon Husna wacce yake ganin kamanninsa sak a fuskarta, kamar ma shine bambancin kawai da ita mace ce shi kuma namiji, kuma ita tana da haske. Amma in ba haka ba da kamar ma an tsaga kara za mu kira. Bai taɓa ganin kama wacce ake kira kwabo da kwabo ba kamar yadda yake hangen fuskarsa a fuskar Husna, duk da kansa a sunkuye yake. Tsayawa suka yi ta ce ya mai girma mai shari'a, ina roƙon da a kai duba da fuskokin Alhaji Awwal da ta Husna. A nan za a kuma tabbatar da dukkanin abin da mutane suka faɗa gaskiya ne, Husna ‘yarsa ce ba ‘yar Abdulhamid ba. Sannan ina roƙon kotu da ta yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata da shi da ma'aikaciyarsa da ta taimaka masa wajen ganin an canza yaran da ba su san ma hawa ba, ba su san ma sauka ba. Ya mai shari'a, ina ƙara ƙarar mahaifina. Husna ta faɗa muryarta na rawa tana ɗaga idanuwanta sama.
Kotu ta yi shiru, mai shari'a ya ce, yarinya, ƙararsa a kan me? Ya cutar da rayuwata tun ina ƙarama, ya hana ni karatun addini balle na zamani, ya mayar da ni karuwa, yana saka ni na yi karuwanci a duk sanda ma ya zo. Ya saka an min asiri akan na bi duk abin da ya ce, ba na iya yi masa musu. Ya mai shari'a, a iya wannan shekarun nawa babu abin da na sani daga shaye-shaye sai bin maza. Wallahi a lokacin baya ban taɓa jera kwana 20 ina sallah ba a rayuwata, ban san tsarki ba balle na yi. Kullum cikin yawon hotel nake, in na gaji na tambaye shi sai ya ce abin da nake aikatawa daidai ne, ina moran ƙuruciyata ne. A lokacin da Dr. Ahmad Abdulsamad Suleiman ya nemi ya taimaki rayuwata, ya ɗauko ni daga wuta ya dawo da ni aljanna, sai babana ya tsane shi ko kaɗan baya son alaƙata da shi. Ya saka ni ya min dole akan na shiga gidan TV na yi wa Dr. Ahmad sharrin da bai ji ba bai gani ba. Wallahi Allah shi ne ya tsara min komai, domin dai kawai dai baya so ya ga rayuwata ta inganta, burinsa Ahmad ɗin ya yi min tsana ta har abada. Ya mai shari'a, ya gurɓata min jini ta ta hanyar yi min alluran da za ta dinga saka min ƙarfin sha'awa, in ta tashi har numfashi na kusa ɗaukewa yake. Ashe duka yana yi ne ya ɗauka ni ba jininsa ba ce, shi yasa yake yawan ce min saura ƙiris, ashe duka ya ɗauka ba 'yarsa ba ce ni. Kuka ya ci ƙarfinta, ta tsayar da kukan ta goge idanuwanta ta ce, mugun nufin mahaifina akan Mima ya saka ya dawo kaina, domin ba shi da dalili mai ƙarfi da zai saka ya aikata abin da ya aikata min. Ko ma a ce dalilinsa mai ƙarfi ne, me laifin Mima da zai mata hukuncin da yake min? Ya ɗauka ita ce, me ta sani bayan lokacin da aka yi masa laifi ko mahaifiyarta ma ba bayan lokacin da aka yi masa laifi ba haife ta ba. Kawai saboda mugun nufi ya kulle masa ido baya ganin komai sai baƙar niyyar da saka ya sanya a zuciyarsa. Ya mai shari'a, ina so a bi min haƙƙina akan abin da mahaifina ya yi min. Ya yi min cuta ta har abada, domin har gobe jibi ba za a daina min kallon karuwa ba. Ni ma ba zan daina yi wa kaina kallon karuwa ba. Ta faɗa tana kuka sosai mai tsuma zuciya da sanya mutane da ke zaune a cikin kotun kuka. Shi kanshi mai shari'a sai da zuciyarsa ta yi rawa akan kalaman Husna, balle sauran mutanen da suke zaune. Kuka sosai baba yake, domin dai ya tabbatar Husna ‘yarsa ce, Mima ba tasa ba ce, hatta maganar ta irin tasa ce mai sanyi da shiga zuciya, babu ta inda ma ta bar shi, hasken mahaifiyarta ta ɗauka kawai. Kallonta yake yana kuka yana tuna abubuwa da suka faru, sai ya ji kamar ma ya harbe kanshi kawai ya huta. Mai shari'a ya numfasa ya ce, Malam Auwalu, ka amince da dukkanin abin da ake zargin ka da shi? Kuka yake sosai ya kasa magana, ganin hakan ya saka mai shari'a ya ce, lauyan wanda ma yake kare mai ƙara ko yana da abin da zai faɗa? Lauyan baba ya miƙe ce, bana da shi ya mai shari'a. Mai shari'a ya ce, sakamakon hujjoji da aka gabatar a kotu ya tabbatar mana da Husna ‘yarsa ce, ya ce ga Auwal. Kotu ta yi masa iyaka da Mima wacce ta kasance ya ga Abdulhamid. Babu shi babu ita, in akasin hakan ya faru kotu za ta ɗauki mataki mai ƙarfi a kan shi. Sakamakon mugayen halayya da Auwalu ya nuna wa ‘yarsa duk da bai ɗauka tasa ba ce. Ya kuma canza jarirai a asibiti shekarun da suka gabata, ya kuma cutar da yarinya mai ƙarancin shekaru, ya kuma saka ta ta yi wa mutanen da ake ganin girmansa, mutumin da ake ganin girmansa sharri. Kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 20 a gidan gyaran hali tare da horo na tsawon shekara 10 mai tsanani. Hadiza wacce ta kasance ta goya masa baya wajen aikata babban laifi, kotu ta yanke mata hukuncin shekara 5 a gidan gyaran hali domin masu hali irin nasu shiga hankalinsu, gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Kotu na jan hankali ga masu hali irin na Auwal da su ji tsoron Allah, su san cewa Allah baya kama bawa da laifin wani bawan, baya kuma zuba idanuwa ya ga ana cutar da wanda ba shi da laifi bai masa sakayya ba. Ga ishara nan ga Auwalu, ya ɗauka yarinyan yana yi mata duk abin da ya so don kawai dai ta kasance ba ‘yarsa ba, sai gashi dangin da ya so ya munanawa su ne suka ɗauke ta suka ba ta ilimin da ya kasa mata. A ƙarshe kuma ‘yar tasa ce wacce yake tunanin tasance ba jininsa ba ce ita. Hausawa suka ce in za ka gina ramin mugunta to ka gina shi daidai kai, domin dai wata rana za ka iya afkawa ciki. Shi kam Auwal Ya riga da ya gina matsatse, shi yasa ma da ya tashi sai faɗa ya matse shi har ma ƙasusuwansa ma sai da ma ya karye. Allah ya saka mu fi ƙarfin zuciyarmu, Allah ya shige mana gaba. Yana gama faɗar hakan ya buga gudumansa aka miƙe tare da furtawa kotu. Zubewa Husna ta yi a wajen tana kuka sosai, yara ne ta yo wajen ta a guje ta riƙe ta, ita ma tana kuka sosai. Mutane ne suka taso da ƙyar dai suka fito, domin dai an fito daga kotun, har ma lokacin kuka take har numfashinta ma na yin sama da ƙasa tsabagen kukan da take. Ta duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewar yanzu ma aka fara. Kun dai ji yadda shari'a ta ƙare a nan. Ba mu sani ba ko za a ɗaukaka ƙara.